Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ƙasa, ƙasa.
Wannan shine gidaje na Locust da ke Malali, wanda gwamnatin jihar Kaduna ta rusa su a 'yan kwanakin nan. Mutane ne suke cikin waɗannan gidaje, suke kwanci tare da iyalansu a cikin kwanciyar hankali. To amma yanzu labari ya canza. Yanzu gashi nan gidajen sun zama abin da ake kira kango. Kila zai iya kasancewa ma a macizai da beraye da sauran waɗansu abubuwa wanda za su iya cutar da mutane su ne a cikin wannan gida. Gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Nasiru Ahmad El-Rufai su suka zo suka rusa wannan wurare bisa uzurin da suka ba da cewar sun ba mazauna nan wannan wurin notice, wato wa'adin lokaci su tashi, saboda ana so gwamnati tana buƙatar wuraren su. Kuma kukan da mutanen da suke zaune a wannan wurare suke yi shine cewar ba a yi musu adalci ba, tunda sun kwashe shekara da shekaru suna zaune a wannan wuri, ba su san ko ina ba sai na Malali Locust, ba su da inda za su je, ba su da inda za su koma. Wani sun daɗe a wannan wuri suna zaune. To amma duk da haka dai gwamnatin jihar Kaduna ta sa kafa ta yi shuda wannan kiraye-kiraye da su wannan mutane suka yi, ta zo ta rushe wannan wurare. Gashi yanzu ba abin da muke gani sai ruguzazzun gidajen da ɓangaren bulo haka da dai sauransu. Za mu iya cewa wannan abu ne mai tada hankali, saboda mutanen da suke ciki wa'insun su yanzu haka a waje suke kwana, kamar yadda muka tattauna da wasu daga cikinsu, yadda za ku ji wato daga bakinsu. Cewa ka bakin mai ita ta fi daɗi. Wasu daga cikin mutanen da suke zaune a wannan wuri to sun shiga wani yanayi wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ga tare da wani bawan Allah wanda a nan muke zaune shekara da shekaru, amma kuma gashi abin ya shafe yanzu haka a waje yake kwana. Malam, za mu so mu ji sunanka.
Ahmed Abubakar.
Ahmed Abubakar, ka kai shekara nawa a nan cikin Locust?
Na kai 40 years.
Shekara nawa?
40.
Shekara 40. To yanzu da aka rushe wannan abin, shi ya kake, ya kaji?
Ha, na ji jiki. A waje nake kwana.
A yanzu haka a waje?
A yanzu haka. Kayana sun lalace, suna da yawa kuma da sun ruwa ya lalata su. Saboda ba wuri, ba kuma kuɗin za mutum je kama haya. Ko?
To me kira ga gwamnati to?
Gwamnati taimaka ta duba ta gani ta kuma ta taimaka.
To alhamdulillah, a da kafin a rushe waɗannan guraren abubuwa suna tafiya lafiya lau, alhamdulillah. Kwatsam lokaci guda sai ga mota ta zo kawai ta hau rurrushe ma mutane wannan gurin. Asali ma akwai wasu daga cikin waɗanda ba su kwashe kayansu ba ma suna zaune a ciki. Cikin daren nan wannan moto ta zo ta hau irin waɗannan ayyuka ayyuka a ciki. Wasu da yawansu ranar ma an yi ruwa, sai da ruwa ma ya bige su a waje, suna waje da kayansu. Ya ina suka yi? Ba yadda za su iya.
To kamar yadda ka ce sun zo da dare, kai ya kaje, ko kuma lokacin ka kwashi, ka samu na kwashi kayan, ko kuma an maka barna?
Eh to alhamdulillah, mu da yake akwai dai mutanen arziki nan kusa da mu, to mun yi ƙoƙari mun dan kwakwashe wasu daga cikin kayan mu, mun dan kai nan makwabta. Amma akwai mutane da yawa wallahi waɗanda sun kasa kashe kayan su ma. Wasu ma in sun kwashe kayan su, ina za su kai kayan ba su sani ba.
Menene kira ga gwamnati domin ta kawo muku ɗauke, ta tallafa muku?
Gaskiya gwamnati, mu mun yi zaɓen wannan gwamnatin da kyakkyawan manufa. So amma gwamnatin nan ta watsa mana ƙasa a ido sakamakon irin abubuwan da yake kasancewa yanzu. Wannan abu da aka yi mana ba mu ji daɗin shi ba. Wannan abu an cuta mu mutane, ba mu zaɓe su kuma don su yi mana irin wannan abin da ake yi ba. Inda mun san haka za su yi mana, ai ba za mu zaɓe su ba. Ina amfanin wannan abu? Mutane suna kwance a guraren su sama da shekara 40 suna wuri, dare guda a zo a tashe su. Ai babu adalci cikin wannan lamarin, babu adalci.
Yaya wannan lamarin shafi na rusa wannan gidaje da aka
Ya shafe ni saboda ni ma ga gidana a nan an rushe shi. Kuma mu kamun mu gina, gwamnati ta ba mu abin nan building permit muka gina, amma an zo lokaci ɗaya muna ciki aka zo aka ruguje wannan wuri. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ina roƙon hukuma, al'umma da su dubi bayin Allah da suke wurin nan. Ko da yake faɗa ya riga ya ƙare, an riga an kashe mu. Shi yasa duk abin da mutum zai kar ya sake a kawo mishi addini. Mu yanzu ba ruwanmu da siyasa a ce wai addini. Wallahi duk wanda ya cancanta sai mun zaɓe shi, kowane ne shi za mu zaɓe shi. Ba abin da ya dame mu da addini, tunda ba hana mu sallah zai yi ba, ba hana mu azumi zai yi ba, wallahi sai mun zaɓe shi. Kuma wallahi dama sai da wani mutumi ya ce wannan da muka zaɓa, mun zaɓi notice ɗin da za a rusa mana gida. Muke ga kaman ƙabilanci ne da ƙarya yake faɗi, ashe ba ƙarya ba ne. Ya ce tun ranar da muka manna hoton El-Rufa'i a gidanmu, ya ce wallahi mun manna notice ɗin da za a kore mu a wurin nan. Kuma wannan magana ga yanan ina ta tunanin wannan magana.
To ba ku ganin kila duk da kin cewa an ba ku building permit, kila akwai wasu ka'idoji ne da ba ku cika ba shi sa?
To mu ba mu san da wannan ka'idojin ba, ba mu san da su ba.
Kuma in mu housing suka cuce mu, su suka saida mana wuri muka siya. Ka gani, housing ne suka cuce mu. Kuma inda adalcin ake nema, sai a ce to a dawo mu a menene ake so mu yi, mu nema mu yi. Yanzu dan Allah, ta ina za mu fara? Ta ina za mu fara wannan al'amarin?
To me kiran ki ga gwamnati?
Ubangiji ya shirye shi, kuma wallahi ya tuna Allah sai ya tambaye shi a inda ba kowa. Ya ji tsoron Allah. Wallahi idan aka baka shugabanci, wallahi sai Allah ya tambaye ka, ko shugaban cikin gida ne, barantana al'umma baki ɗaya. Kada ka ce wai kai aiki kake yi, aiki ka duba ka gani cewar su wa'annan mutanen wani hali ka saka su. Mu ba fa muna da 'ya'ya, muna da gida. Su su shige AC su yi kwanciyar su, ba ruwansu da talaka, ko ma me zai shafe shi ba ruwansu. Wato ko mu mun riga mun zaɓe su. Kofan gidana a nan aka yi zaɓen shi, aka yi komai da komai, amma ga shi mu ne aka watsa ma ƙasa a ido, mu ne abin wulakantawa. Ni wallahi ina kwanci kawai sai dai na ji makocina ya zo ya ce min wai in tashi, ga motar rusa gida ta zo. Na ce kai Ibrahim, wallahi a guje na fito nan, duka an zagaye da abin nan da jami'an tsaro. Allah Ubangiji kuma ya yi mana jagora, Allah ya taimaki kowa. Kuma wallahi ba za mu kwana a waje ba. Wallahi wannan wulakancin da ya mana, ba za mu kwana a waje ba. Duk wanda ka gani, Allah sai ya taimake shi, Allah sai ya buɗe mishi hanya.
Tarihi ya nuna cewa nan inda muke tsaye kusan gida ne gare ku, wanda gashi an zo an rusa. A shin ya kuka ji da aka rusa wannan wurin?
Gaskiya al'amarin nan mun ji babu daɗi, kuma muna fatan duk wanda aka rusa mishi wuri, Allah ya mishi canji da abin da ya fi zama alkhairi. Shi kuma wannan shugaba namu, Allah ya shirye shi.
To a da yanzu ina hukuma kike da zauna, kun samu matsuguni?
Gaskiya har yanzu dai muna nan muna fafutuka, ba mu samu matsuguni ba. Kuma yau wannan al'amari ya kai kusan kwana 3 ko 4, tunda tun cikin dare al'umman Malali Liberia Road babu wanda ya rintsa.
To menene kiran ki ga bayan Allah domin su kawo muku ɗauki su tallafa muku?
Gaskiya muna buƙatan tallafin al'umma da kuma gwamnati, musamman waɗanda ba su da muhallin da za su zauna, saboda mutane da yawa suna cikin halin kunci da damuwa. Wani sanadin haka ya rasa rai shi, wani sanadin haka yana nan bai san inda zai dosa ba. To don haka muna neman tallafi wurin al'umma.
Kun ga yadda ta kaya tsakaninmu da su wanda lamarin ya shafe su, kun ji kuma abin da suka ce. Sai dai wani tuntuɓe da ɗin gushi, bayanan da muka samu daga su wanda suke cikin wannan, wanda suke zaune a wannan wuri, sun nuna cewar duk wannan wuri yanzu ya zama kango, kamar da kuke iya gani yanzu duk kangwaye ne. Kuma abun bakin ciki, yanzu wurin ya zama maɓoya masu aikata ta'addanci, tunda yanzu haka ana tara a ƙwace wayoyin mutane, a ƙwace musu kuɗi a duk lokacin da wannan suka shiga wannan wuri. Ma ya cewa wannan wuri ya zama tarkon mutuwa.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ƙasa, ƙasa.